Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya tsawaita rayuwarmu da lafiyarmu zuwa wannan rana ta Talata, 17 ko 18 ga watan Sha'aban, hijiran fiyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda yake daidai da 27 ga watan biyu, miladiya shekara 2024. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala dacewa cikin dukkanin ababen da muke aiwatarwa da wanda muke ƙudurewa, kuma muna neman gafaran zunubanmu manya da ƙanana. Muna addu'a ta musamman ga shi babban malaminmu Dr. Idris Abdulaziz hafizahullah. Ubangiji Allah ta'ala ya bashi kariya, Allah ta'ala ya shiga cikin lamurransa, Ubangiji Allah ta'ala ya ba shi nasara a cikin wannan da'awa tasa ta tauhidi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A irin wannan rana, rana ce da ake gabatar da karatu a cikin littafin da shi wannan babban malamin namu ya wallafa a matsayin risalansa na doktora da suna Miftahu Talib, mabuɗin ɗalibi, mabuɗi da za a ba wa ɗalibi ya buɗe ƙofa, ƙofan da zai shiga da'iran tauhidi, wanda zai shiga da'iran sunna, ya fahimci addinin musulunci daga tushe, wanda aka ba shi laƙabi da cewa al-musamma bi annajati fi ittiba'i salaf, cewa dukkan rabauta yana cikin bin tafarkin magabata, wad-dalalati fi ittiba'il khalaf, dukkan bata kuma na cikin bin waɗanda suka saba wa magabata 'yan bayan nan, wal ghuluwi fi salihin, da kuma wuce gona da iri ta wajen nuna soyayya da ma bautan wasu managartan bayi. Babban littafi ne da ya tattaro abubuwa masu muhimmancin gaske. Littafin jigonsa tauhidi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma a ƙarƙashinsa akwai wasu masail masu muhimmanci wanda shi malam ya saka su. Kai ka iya cewa kusan kowane ɓangare malam ya yi magana a kai a cikin littafin. Muna roƙon Allah ta'ala ya kai wannan lada cikin mizanin kyawawansa. Ubangiji Allah ta'ala ya sa wannan littafi yana daga cikin sababin shigansa aljanna, shi da iyayensa da iyalansa baki ɗaya. Malam yana tattaunawa a cikin wannan matsala a ƙarƙashin wani babi da ya bawwaba, wanda yake magana akan mashru'iyyatu alwala'i wal bara'i fil Islam, cewa shari'a ne a musulunci dole ka samu aƙida ta alwala wal bara. Kuma malam ya iya bakin ƙoƙarinsa ya kawo ma'anar alwala wal bara daga littafin Allah alƙur'ani da kuma sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda a dunkule, don malam ya hutar da mai karatu da mai saurare, sai ya bashi dunkulalliyar ma'ana kuma gamammiya wacce ta tattaro dukkanin ma'anoni da suke nuni zuwa ga ma'anan alwala wal bara. Wanda da ya zo bayani akan alwala'u sai ke cewa in an ce wala'i shine son Allah da son annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da son addinin musulunci da kuma son mabiya Allah da manzansa da addinin musulunci, da ma taimakon addinin Allah subhanahu wa ta'ala, da taimakon waɗanda suke bin tafarkin addinin Allah bisa karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da kuma nuna musu soyayya da ƙauna. Wannan shine wala'i. Da ya zo kishiyan wala'i bara'i, sai yake cewa shi kuma shine nuna ƙiyayya na fili a bayyane ga dukkanin wani abin bautawa koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan abin bautan ko mai rai ne ko maras rai, da wanda yake aka sassaƙe shi da wanda ba sassaƙansa aka yi ba, Da kuma waɗanda suna da rai masu hankali kuma suka yadda cewa a ɗau hakkin Allah subhanahu wa ta'ala a basu. To dolen dole ka nuna musu ƙiyayya, ka nuna musu gaba, ka yi fito na fito da irin waɗannan ababe da suke so su ɗauka su sanya kamar ka ce rigan Allah subhanahu wa ta'ala su ɗauka sa ma kansu. To wannan a taƙaice abin da malam ya kawo kenan, abin da ya shafi alwala walbara. To idan ka kalli ayoyin Alƙur'ani, kusan duka suna tabbatar da wannan ma'anoni ne guda biyu. Dole ka wayi gari ka so Allah subhanahu wa ta'ala da manzansa da addinin musulunci da mabiya addinin musulunci a bisa turba da kuma tafarkin magabatan ƙwarai. Hakanan kuma ka nuna ƙiyayya da gaba da fito na fito ga wanda ya saba ma wannan tafarki, kuma komin kusancinsa gare ka, ko mahaifi ne, ko mahaifiya ce, ko wani makusanci ne, ɗan uwa na jini da ma wanda ba na jini ba. To malam daman ɗabi'arsa a wannan littafi yakan kawo maka dalilai ne a ƙur'anin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ya kawo maka ayoyin Alƙur'ani da suke magana akan matsalar, sai kuma koma ya ɗauko maka hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo sai maka maimayi da su. To karatun da malam ya yi ya taɓa dukkanin ɓangarorin da suke magana akan ayoyin Alƙur'ani da suke magana akan wala'i da bara. Haka ya shiga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ma ya yi bayani a kansu, wanda suke da alaƙa, suke bayani game da wannan muhimmin saƙo ko babi na alwala walbara. To shine malam bisa ga irin hikimarsa da zurfin tunaninsa sai ya shigo da wasu ɓangarori na wasu aƙidu da fahimtu waɗanda su kullum ruguza wannan aƙidar alwala walbara suke yi. Su burinsu a wayi gari ya zama na cewa babu aƙidan wala'i da bara'i a musulunci. Domin aƙidar wala'i da bara'i aƙida ce da ita ne kaɗai aƙidan da take iya bambance musulmin ƙwarai daga musulmin banza. Kowa yana sallah, kowa yana azumi, kowa yana zakka, yana kuma zuwa aikin haji. Amma inda gizo ke saƙa shine a lokacin da ya yi sallah sai kuma ya juya sai ya roƙi wani Allah subhanahu wa ta'ala, ko ya roƙi kabari, ko ya riƙi wani ya fifita shi sama da waliyan Allah na gaskiya, ko ma ya ce ba bambanci tsakanin wanda ya yi imani da Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce maka ba bambanci tsakaninsa da kuma wanda ma bai ma yarda da Allah da Annabi ba. Zai iya zuwa taron su na murnan abin da suke na addininsu ko aƙidarsu, su ma su zo nasa. Wanda in ka koma farkon musulunci ba za ka taɓa samun inda Kiristoci suka zo suka ce sun zo taya Annabi murnan abin da yake na addininsa ba, shi ma kuma bai taɓa zuwa nasu ba. Ba za ka taɓa samu ba. Tare da cewar ba wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallama son mutane su shiryu, ba wanda ya kai shi kyautata mu'amala da wanda yake addini ɗaya da su da wanda baya addini ɗaya da su, ba wanda ya kai shi. Shi ya fi kowa iya mu'amala a duk duniya. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya siffanta shi cewa wa innaka la'ala khuluqin azim. Wannan khuluq ɗin ya shafi ɓangaren addini da ɓangaren rayuwa. Annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda kyautatawansa, hatta waɗanda ma ba mutane ba, aljanu sun yadda cewa shi mai adalci ne. Hatta dabbobi suna kawo mai complaint ɗinsu kuma ya bi musu kadi. In ba mutumin da yake da kyautatawa ba, ba da aka same shi haka. To amma duk da kyautatawan sannan bai taɓa halatta na wani taron da wasu ba musulmai ba suka yi bayan an ba shi annabtaka da manzantaka, bai taɓa ba. Bai taɓa ba. In ka ga ya yi zama da wanda ba musulmi ba, sai dai zama ne na a tsara abin da ƙasa za ta kasance a kai na zaman lafiya kawai. Amma ba wai ya je wai har ma ya ce ya taya su murna, ba za ka taɓa samu ba.
Malam sai ya fahimci cewa wannan zamanin akwai wasu wanda suka bayyana da rigan musulunci, suke so lallai sai sun rusa wannan aƙida ta wala'i da bara'i, su nuna ma cewa ƙauyanci ne, zafin kai ne ka ce wai kai za ka riƙi musulunci da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za ka yi mu'amala ta amana da soyayya da ƙauna da wani wanda baya cikin wannan addinin ba. In ka ce ka faɗa haka, ya ce kai ɗan zafin kai ne. To malam yana cikin bayani wa qad wujida fi hadha zamani fi'atun taz'umu annaha fi'atu islahin bainan nas. Yake cewa hakika an samu a wannan zamani wasu ɓangare, an samu wasu ɓangare wanda suke raye cewa su ɓangare ne, su ƙungiya ce na kawo sulhu da zaman lafiya tsakanin mutane. Fakanu yaqumuna saffan wahidan, sai suka wayi gari sukan tsaya, sukan zauna a sahu guda ma'a ada'illahi wa ada'il islam, sai su dinga zama suna tarayya tsakaninsu da abokan gaban Allah kuma abokan gaban musulunci. Wannan dole ka yadda ka gamsu Allah baya kuskure, cewa duk wanda ba musulmi ba to lallai yana gaba da musulunci, ko ya bayyana maka ko bai bayyana maka ba. In dai ba musulmi ba ne to bai yadda da addininka ba, domin inda yadda da addininka zai karɓi addini ne kawai imani. Shi yasa Allah yake cewa ba za ka taɓa samu ba, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu. Ba za ka taɓa samun wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe ran lahira ba, ka samu yana jibantan wanda shi kuma yake Allah da manzansa ba. Ya kai ka san yaki Allah da manzansa? Saboda yaki imani da Allah da manzansa. Duk numfashin da yake sha Allah ne ba shi, ƙasan da yake takawa na Allah ne, komansa Allah ne ba shi, amma kuma ba zai bauta ma Allah ba, sai nemi wani Allah sai bauta masa. To bauta ma wani Allah nan kawai yana maka cewa yana ƙin Allah ne, ba sai ya fito ya gaya maka ba. Wasu suna jira ne su ce wai sai in shi wanda ba musulmin ba ya fito ya ce maka shi fa ya tsani musulunci. Wannan ai jiran gawan shanu kake yi. Da zaran kawai mutum bai bi Allah ba, bai yi imani da Allah ba, to abokin gaban Allah ne, kuma ba inda ka isa ka ce ba haka ba ne. To shine malam yake cewa sai su ringa zama sahu guda da waɗannan mutane waɗanda sun ƙi Allah, sun ƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ƙi musulunci. Kuma suna yin haka ne bismi da'awati ila jam'il qulubi wan nufus, wai da sunan suna so su tattaro zukata da fahimtu guri guda ne, ya zamanto an haɗu. Kai kana addinin musulunci, kana sunnar Annabi sallama, wancan yana nuna cewa shi addinin Christianity yake, ko kuma wani addinin Yahudanci, ko kuma addinin bautan gumaka, ko kuma ma mushriki ne, wai amma duk wai zukatan zo su haɗu a inuwa guda. Ka san ai ba zai yiwu ba. Yawwa, ba zai taɓa yiwuwa ba, domin ba a samu haka a baya ba. Kakan gano abu zai yiwu ne idan ya faru a baya. Ina ganin shine kawai formulanka. In dai abu an ce maka addini ne, to kawai in an ce maka abu zai kaza zai yiwu, to sai ka duba akwai addinin a can da, eh, to hakan ya taɓa yiwuwa. Shikenan kawai mutum ya baka misali, ya hutar da kai, ya faro maka daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda aka samu ga musulmi ga wanda ba musulmai ba, kuma an haɗu an zauna ana wasu abun nan activities tare, ya kawo maka wajen kawai shine. Domin a lokacin ma akwai wanda ba musulmi ba suna zaune a garin Madina, ko wanda ba musulmi ba suna zaune a garin Makka, kuma Annabi ya zauna da su dukkansu. Ya zauna a garin Makka da mushrikan Larabawa na Makka, ya zauna a Madina da Yahudawa, dukkansu wanda ba musulmi ba ne. To.
Kawai idan daga mutum ya ce maka a ai yanzu duniya kaza kaza ana so ne a samu zaman lafiya, ai babu babban zaman lafiya kamar addinin musulunci. Yawa, babu babban zaman lafiya kamar addinin musulunci. Kuma da ka fahimci haka ne, duk da ka ji an yaƙi kaza, an yaƙi kaza, ba wai an yaƙin fa wai saboda wai dan a kashe mutanen ba ne, a'a, saboda a ba musuluncin kariya ne daga abokan gabansa na farko kenan. Na biyu kuma in kaga ana wannan yaƙi da sauransu, saboda ya zama na cewa an isar da saƙon Allah subhanahu wataala inda ake so ya isa, kuma sai suka ce a'a, saƙon ba zai je ba dole, kuma bayan ƙasar na Allah ne subhanahu wataala. Ka tattaro duk yaƙin da aka yi, mutum nawa aka kashe. Annabi karan kansa bai taɓa, ya je yaƙin da yawa, amma bai taɓa kashe kowa ba. In ma akwai wanda annabi sallama ya kashe shi bai wuci mutum ɗaya ba, kuma shi ne tun a yaranta yake cewa sai ya kashe annabi, sai na kashe ka, sai na kashe ka. Ƙarshe da annabi sallama aka haɗu a yaƙi kuma ya tunƙari annabin zai kashe shi gadan-gadan. Annabi sai kauce, sai ya kai masa suka, sai ya ɗan same shi, ya karje shi. Kuma sanda ya kama hanyar garin Makka ma ya je mutu, ba a filin yaƙin ya mutu ba. Kaga dai kama tattaro duka malamai suka ce ba a kashe mutum sun kai 500 ba tun daga farkon annabtaka har zuwa ƙarshen khalifofin nan. Ba kashe mutanen da sun kai 500 ba duk yaƙin da Annabi sallama ya ji. Amma yanzu fa wanda kake cewa su ne masoyanka, a wata biyun nan kawai a ƙasar Palestine, a Gaza yanzu an kashe mutum sama da 20,000 da 30,000 a watanni fa. Wancan fa ana maka maganan shekaru 20 da ba a kashe mutumin sun kai 1,000 ba. In an ce maka 1,000 ba kawai ana nufin wai da musulman da wanda ba musulman ba aka ce ka haɗa. Amma yanzu wannan kawai bom da su jefa musulmai su kashe mutum 1,000 a rana ɗaya. Kuma wai su ne kake cewa da a zo a samu haɗuwan zukata da su. Haka akwai ƙarya da yaudara a ciki. Haka duk wanda ya zo maka ya ce maka wai za a yi da'awa ne na a kusanto da addinai, musulunci da wanda addinin da ba musulunci ba, kai da ma wanda ma suke iddiya in cewa su musulman ne, wannan mushrikai din wanda suke addinin wasu ɗariƙun da kafirci ne zalla zunzurutu ba mis a ciki. Duk wanda zai zo ya ce maka ai yana da wani wanda ya fi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya fi sana Abubakar, Umar, Uthmanu, Aliyu, wannan kana jira sai an ce maka ba musulmi ba ne? Hai, wannan kana ɓata wa kanka lokaci ne. Ai da zaran wani ya ce maka yana da fiye da annabi, to kawai kai ka san shi arne ne. In shekara miliyan yana sallah, aikin banza yake yi, yana ɓata ma kansa lokaci ne. To wannan faɗariƙun da kake kallo yawancinsu akwai wannan aƙidun a ciki, kuma a rubuce. Shi yasa yanzu suke ta fitowa, yanzu suke ta fitowa. Wasu masu wayo hezo su to cewa ai ba nasu ba ne, ko kuma a'a suna kaza, abin da yake rubuce suke faɗa. Haka duk wanda ya ce zai yi irin waɗannan addinai wanda ba na musulunci ba, yana ɓata ma kansa lokaci. Shine malam ya ci gaba da cewa wai da sunan da'awa ne ila jam'il qulubi wan nufusi fi kanafin wahidin, wai ana so a haɗu a umbrella guda ɗaya, a inuwa guda ɗaya, waɗannan zukatan, li wujudi salami wa ikhmadil fitnati wa shaghab, da kuma nufin a rushe duk wata fitina da kuma yaɗa barna da hayaniya. Wai shi yasa suke so su haɗa tsakanin zukata, a haɗu tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Baina shu'ubi wal umami al mutakhalifa, tsakanin wasu taron mutane, wasu ƙungiyoyi da wata al'umma wanda sun sha bamban a bisa aƙida. In aƙida ta bambanta, ba abin da zai haɗa ku a duniya. In dai aka ce kai kana da abin bautanka guda ɗaya shine Allah, kuma Allahnka da yake saman sammai, wanda baya tarayya da sauran jikkuna a ƙasa, yana tare da su ne kaɗai da iliminsa da ganinsa. Kuma a ce wai ka zo ka zauna inuwa ɗaya da wanda shi allolinsan sun kai uku, wani ma sun fi uku.
Da kuma wanda shi karan kansa ma dai ce ma shi Allah ne, wal iyadu billah. To shi a haɗu? Babu rana, ba rana ba lokaci, duk ƙarya ne, ba yanda za a yi a haɗu. Ba da ka taɓa zama musulmin ƙwarai ba fa sai ka kafirce ma duk waɗannan abubuwan bautan, sai ka kafirce musu. Wanda ya ce shi Allah ne kafiri ne, wanda ya ce shi ɗin Allah ne bai ce shi kafiri ba ne, shi ma kafiri ne. In har ka ji wani ya ce shi Allah ne sai ka ja bakin kai shiru, to ta rage maka, to ai kai ɗin ma kafirin ne, saboda babu Allah bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma dole kawai ka kafirce ma la ilaha illallah kenan ai. La ilaha, ka kafirce ma komai kenan, illallah sai Allah. To in baka yadda ba shine sai ka je ka ce za ku haɗu da su. Ran da suke taron Christianity ko taron wani abubuwa sai ka ce da ka je ku haɗu ku yi. Ran da suke taron wasu shehunansu sai ka ce da ku je ku haɗu ku yi. Ran da kai ma kake naka sai zo sai su haɗu sai ku yi tare. To kaga wannan akwai yaudara, ba taɓa samu haka a baya ba. Kawai mu kalmar mu kenan, ba a taɓa samu a baya ba. In ba a samu a baya ba kuma to babu yadda zai ana al'umma a samu a ce su suke kan daidai, na farkon ba sa kan daidai. Saboda annabi ya ce khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mafi alkhairin mutane da suka yi rayuwa su ne wanda suka rayuwa a lokacin da nake rayuwa, da wanda suka biyo bayan su, da wanda suka biyo bayan su. Babu wani alheri da zaka samu a wata al'umman da take rayuwa a yau wanda ba a same ta al'umman ta gabata ba kuma ta zama alherin, ba zai taɓa yiwa ba. In dai suna abun alheri to sai fa an same shi a ƙurun da suka gabata. In ba a same shi ba to wannan abun sunansa sharri. Dan haka haɗaka tsakanin addinai ƙarya ne, yaudara ne. Duk wanda ya ce maka da zo haɗu tsakanin addinai ƙarya yake yi. Kawai lakum dinukum waliya din. Ku yi addinin ku ne addini na. Maganan gaskiya kenan kawai. Shine malai yake cewa fa kanu bi hadha al-amali yukhalifuna ma jaa fil kitabi was sunnah. Sai su kasance sakamakon irin wannan aiki na ƙoƙarin kusanto da addinai suka wayi gari suna saba abin da ya zo a Qur'ani da hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin ka shiga Qur'ani ayoyin duk suna magana bara'atu minallahi wa rasulihi ila alladhina ahadtu minal mushrikin. To wannan ayan an shafe ta ne? Allah da manzon sun yi bara'a, sun yi bara'a da waɗannan mushrikan. Ba su, ba su. Annallaha bari'un minal mushrikin wa rasuluhu. Ya sake faɗi, ya sake maimaita maka fa cewa fa shi fa Allah fa yayi fa baram-baram da manzansa, sun yi baram-baram daga waɗannan mushrikan. Ko me hikiman da Allah ya ta kawo mushrikai mushrikai? Saboda kalmar in an ce maka mushrikai, da wanda daman bai shiga addinin ba yana bautan wani Allah, sunansa waye? Mushriki. Da wanda ma ya taɓa shiga addinin ya zo yake bautan wani, shi ma waye? Mushriki. Yau da an ce maka kafiri ne a wajen, sai su fake maka to ai ba mushriki. Ba haka suke faɗa, wai ce maka ai musulmi baya ridda. Kai ka duba. Innal ladhina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma izdadu kufran. Duk wannan ayan a littafin su irin Qur'anin su babu. Malam ya ce da haka suke kafirce ma duk abin da ya zo a Qur'anin Allah da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Min al'amri bi mu'adati man hadda Allah wa rasulah, na yin umarni da Allah ya yi cewa a yi gaba a ƙi duk wanda ya ƙi Allah ya ƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walau kanu aba'ahum, ko da waɗannan mutanen su suka haife su, iyayensu ne, au ikhwanahum au ashiratahum, wanda a wancan aya ya kawo har abna'ahum ma. Yawa, ko da iyayensu ne, ko ƴaƴansu ne, ko ƴan uwansu ne, ko danginsu ne, in dai aka ce ba musulmai ba ne ba, to dole kawai ka yi fito na fito da su, ka yi gaba da su. Au asdiqa'ahum, kai ko da ma abokansu ne, au asharahum, ko surakanansu ne. Wanda ya ɗauki iyali ya baka, Matuƙar yaƙi Allah. Da aka zauna da ‘yar, in dai musulma ce, shi yana can yana kafircinsa. Yawwa. Amma ba da ka so shi ba, saboda bai so Allah subhanahu wa ta'ala ba. Yawwa, ba hana ka yi mu'amala da shi ba, amma ka nuna masa soyayya da ja a jika, wannan haramun ne. Haramun ne. Malam ya ce, fattakhadhu a'da Allah wa a'da al-islami bitanatan min dunil mu'minin. Sai aka waye gari sun riki asalin abokan gaban Allah, abokan gaban addinin musulunci, su ne makusantansu kuma bayan mu'mini, masoyansu kuma bayan mu'mini. Wani yanda yake son wani wanda ba musulmi ba ya fi son, ai da yawansu suna faɗa, har manyan malamansu ma za su ce maka ko da lokacin siyasa ne, da ka zaɓi ɗan izala gwara ka zaɓi arni, ba haka ba ne? Yawa, suna gaya maka. Izala duk wanda zai gaya maka wannan maganar, akwai kuma abin da zai gaya maka har ma ka sake yadda. Ya ce maka wai da ka zaɓi ɗan izala wai gwara ka zaɓi arni. To fa saƙon faɗe ne cewa kenan yanzu arnan ya fi ɗan izalan, ba haka ba ne? Yawa, saƙon kenan. Malam ya ce sun riƙi abokan gaban Allah, sun riƙi abokan gaban musulunci, su ne makusantansu, abokan sirrinsu, masoyansu, koma bayan mumini, ala aksi ma amara Allah wa rasuluhu bihi, saɓanin abin da Allah da manzon su kai umarni da shi, min muwalati ikhwanihimul muslimin, na jibantan yan uwansu musulmai da Allah ya ce su yi, almuttaqin, wanda suke kare dokokin Allah, fi kulli zamanin wa makan. Umarni Allah ya yi, duk inda musulmi yake ka so shi, ka so shi, ka ƙaunace shi, ka taimake shi. Duk inda musulmi yake, ko a wani guri yake, ko a wata jiha yake, ko a wata ƙasa yake, dolen ka sai ka ji kana son sa, ko ka taɓa ganin sa ko baka taɓa ganin sa ba. Da zaran kawai ka ji mutum ya kalmar shahada, kawai ka ji daɗi a ranka. Amma su waɗannan su sun ce ma duk kalmar shahadanka, duk kalmar shahadanka, in dai ka ɗau wata suna ka ce, ka ɗau wani suna ka sa ma kanka ba irin sunan da su suke so ba, in dai ba ka ce kai ɗan ɗariƙa ba ne, ko kai Kirista ba ne, ko kai ba Yahude ba ne, in dai ka ce misali kai ahlus sunna ne, ko ka ce kai ɗan izala ne, to su a gurinsu wannan sunan ya fidda kai daga da'irar musulunci. Shi yasa ba da ka taɓa jin ɗayansu ya fito ya alfahari ya ce shi ahlus sunna ba ne, ko da ka ji. Amma da me Annabi sallama ya mana umarni mu zama ahlus sunna wal jama'a, alaikum bi sunnati. Annabi sallama yake cewa na hore ku da bin sunnata wa sunnatul khulafa'ir rashidin, da kuma sunnan khalifofina wanda suke shiryayyu. Kaga umarnin da annabi ya ma kenan, ka bi sunnarsa. To amma da su fito muka ce mu mabiya sunnar annabi ba ne, sai dai mu mabiya ɗariƙan wani ne. Haka suke faɗa, masoya wani ne. To duk irin wannan rubuce-rubuce da shi doktor yake yi, yana ne saboda kai da Allah ya taimake ka ya tsamo ka daga irin wannan munanan miyagun aƙidun, ka sake samun yaƙini akan abin da kake kai. Su kuma da suke kai wanda sun shiga ne da kyakkyawan niyya su fahimci hatsari ne, kuma alhamdulillah da yawan suna ta kan fita, ana ta kan samu, suna ta kan fita, suna ganewa, suna fahimta, suna ganewa. Wallahi in kana saurara zaka ji ko har mawaƙansu ko wanda shi ma yake fitowa yake musu martani, yake cewa kai annabi ba biyan buƙata, shi ma neman a biya masa buƙata yake a wajen Allah. Kuma iya karatun kenan. Yawa, duk wani wanda zai ce maka wai ka riƙe annabi, maƙaryaci ne, ƙarya yake yi. Ya kawo abu ɗaya da annabi ne ya masa. Musulunci dai Allah ne ya shirye ka zuwa ga tafarkin musulunci. Annabi sallama shi ya zo da shi ta hanyar ya zama sababinka. Amma ka karɓi shiriya Allah ne. Inda ko annabi ne ya baka musuluncin, da zai fara ba babbansa ne ba kai ba. Ba haka ba ne? Domin ya fi son babbansa akan kai, kada ma ka yaudari kanka. Ya fi son na jininsa. To amma aka waye gari baffansa da ya taimaka ma rayuwarsa tun yana yaro har ya girma, sai gashi ya mutu ba akan musulunci ba.
To haka kenan ba Annabi sallama ba shi yake baka musuluncin kuma ya datar da kai karɓa ba, Allah ne shi zai maka wa'azi ko yawa. Inna ma anta munzir. Na sallama kawai ya gargaɗi ne ya maka wa'azi, amma ka dace ka karɓa fa aikin Allah ne. To idan abin da yafi komai muhimmanci musulunci, Annabi sallama tallata ma yake yi, datarwa shine Allah yake. To me kake ganin kuma wanda kake gani cewa wai yanzu Annabi sallama inda yake kushewarsa zai taso ya maka? Me kake ganin zai iya maka a yanzu yanda yake kushewarsa? A dai yanzu inda muke maganan nan, ba wai a akan abin da Allah kaɗai zai iya maka ba, hatta abin da ɗan adam ma zai iya maka, to Annabi sallama a yanzu ba zai iya maka shi ba. Ai ɗan adam zai iya miƙa ma fiye wata ka sha, ko ba zai iya ba? To yanzu Annabi sallama zai iya maka wannan aikin? Wallahi ba zai iya maka ba. Aikin da yanzu ƙaramin yaro ƙaninka zai iya maka, amma Annabi sallama yanzu ba zai iya ma shi ba. Saboda me? Baya raye. Amma lokacin da yake raye zai iya maka, sai dai ko da yana rayen kuma Annabi sallama ba zai iya baka lafiya ba, ko ba haka ba ne? Sai dai yayi wasila ya zama hanya ya zuwa ga samun lafiyarka daga Allah subhanahu wataala. Amma shi a gurinsa ba shi da lafiyar da zai baka. Ko yana da ita? Ba shi da ita. To malai ya ci gaba da cewa ala sabili hadha, a bisa irin wannan tafarki, ai at-tasamuhi addini, wai sassauci na addini, wai kowa ya sassauto, ni na sassauto, kai ka sassauto, sai mu zo sai mu haɗu a tsakiya. Waddu law tudhinu fayudhinun, sun yi burin kaɗan sassauto su ma sassauto, ko yawwa, ka sassauto a sassauto a zo a haɗu a tsakiya. To Allah ya yarda da haka? Bai yarda da haka ba. Shi yasa ma ya ce musu lakum dinukum waliya din, addininku naku nawa nawa, ba wani sassautowa. Duk in ka an ce maka a kusanto a haɗun nan, sassautowa ake nufi. Kai ka sauka daga barin cewa a bar bautan wani Allah, kamar cewa alloli da yawa wannan ɗagutu ne, kai ka bar faɗin haka. Su ma su bar faɗin cewa to Allahnka kaza ne, shine fa a zo a sassauto. Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Yawa, duk wani wanda ake bauta masa koma bayan Allah kafiri ne, ai ɗagutu ne. Wanda kuma ya bautan shi kuma kafiri ne, ko shi waye, ko shi waye. Shine malam yake cewa a irin haka ne suke nufin wai a samu sassauci ta ɓangaren addini, wa taqarubil adiyan, da kusantowan addinai. To irin haka ne wujidat tawa'ifu wa ahzabu kufriya. Malam ce a cikin haka sai aka samu wasu ɓangarori, wasu ƙungiyoyi da taron mutane wanda suke na kafirai fi biladil muslimin, a ƙasashen musulmai. Fi biladil muslimin ammatan tad'u ila tadlilin nas wa ifsadi aqaidihim ad-diniyya. Suka wayi gari sun bayyana suna kira zuwa ga batar da mutane da kuma ɓata musu aƙidunsu na musulunci, wa mabadi'ihimul islamiyya, da kuma tushen addininsu na musulunci al'asasiyya, bismi taqribi bainal adiyan, da sunan wai kusantan addini. Bi mana me suke ce masa ne wai? Yawa, interfaith ko? Yawa, interfaith, wahdatul adiyan. A zo a maida addini a dunkule, ya zamanto kada wani ya zagi wani, kada wani ya aibanta wani, kowa ya yi a nasa addinin, babu raddi babu martani. Kaga ai ba zai yiwu ba, sai dai ba addinin za a yi ba. Wa bi sababi ma tad'uhu ilaihi tilka alfi'a, malai ya ce sakamakon abin da wannan bangarori da kungiyoyi suke kira zuwa gare shi, yansha'u auladul muslimina wa atfaluhum, sai aka waye gari yaran musulmai suna tasowa bila imanin wala aqida, ba imani babu aqida, haka suke tasowa. Sai ga mutum ya taso da shi da arne he ga ba bambanci, da shi da mushriki ba wani bambanci, Ya ce ai duk ɗaya ne, to me bambancin? Wala ghayrata lil Islami, babu kishin musulunci, wala lil muslimina, baya kishin musulmai. To hatta Allah yana kishi ko? Yawa, Allah yana kishi. Musulma yake cewa Allah yana kishin bawansa mai masa biyayya, mai masa bauta, ya ga ya je ya aikata sabo. Allah yana jin kishin haka. To amma kai yanzu an ce kai ba wani, ba a son wani kishi, kawai ka nuna soyayya ma wanda ba sa son Allah. Malam ya ci gaba da cewa fayakununa farisatan likulli sa'idin wa likulli muftaris. Sakamakon sun taso, kamar na tsallake. Na'am. Yake cewa yaran musulmi suka taso babu aƙida na musulunci, babu kishin musuluncin a ransu, ballantana kishin musulmai yan uwansu. Shine fayakununa farisatan likulli sa'idin wa likulli muftaris. Sai suka zamanto abun farauta ga duk wani mafarauci daga cikin mutane, ga duk wani mafarauci daga cikin dabbobi. Duk wanda ya taso kawai zai samu, zai saukin kama su. An fahimci abun ai. Yawa, saboda babu zuciyar, babu aqidar a cikin zuciyan, babu kishin. To haka duk wanda ya zo kawai farauta zai yi gaba da kai ne, ka zama nama kenan. Wa yasiruna ka haula iddu'a, sai suka kasance kamar irin waɗancan malaman ila taqribi, wanda su suke nuna cewa kawai kullun a zo a kusanta addini, su kusanta kusanta. La yuwaluna almu'minina wa la yu'aduna alkafirin, ba sa jibantan musulmai ƴan uwansu so su, ba sa kuma ƙiyayya da gaba da kafirai. Fayuriduna ay yattakhidhu baina dhalika sabila, suna so su riƙe tsakanin haka a matsayin tafarki, su kasance da waɗannan, su kasance da wannan. Suna son kafirai, suna son mu'mini. Dala zai yiwu? Sai dai ba musuluncin za ka yi ba, ko ka ƙi ko ka so, wanda ba musulmi ba ba abin so ba ne ta ɓangaren ka so shi, ka ƙaunace shi a ranka, sai dai ka yi zama babu cuta ba cutarwa tsakaninka da shi. Kawai shi ne, domin ya ƙi Allahnka, dole kai ma ka ji ba ka son sa. Kuma ba ka son sa ba yana nufin wai ka cutar da shi ba ne, ba haka ba ne. Abubuwa nawa da aka ji ba ka so amma kuma ba ka cutar da su, suna da yawa ai. Za ka ji ba ka so amma kuma ba za ka cutar da abun ba, sai dai in abun ya tashi dai cutar da kai, kuma wannan dole ka kare kanka. Da iya ba misalin abin da za ka ji ba ka so amma kuma ba ka cutar da abun. Yanzu wani aka samu baya son kuliya ma a gida, wani kuma ba zai ce zai kashe ta ba. Wani baya son kaza, wani baya son kaza, abubuwa da yawa za ka ga ba ka so. To ballantana wannan soyayyar fa ba wai naka ba ne, soyayyar fa ta Allah ce. Son Allah ya wuce komai, dole sai ka so Allah ka ki wanda yake kin Allah, dole ne kawai. Duk yanda kake so, duk yanda zaka murda abin ba zai murdu ba. Ana so ne ka cire ƙaunar daga zuciyarka na duk wanda baya ƙaunar Allah. Ba cewa aka yi ka cutar da shi ba, amma ka ji baka son sa. Na? Har yan malin har yan ƙwallo. Yawa. In ga yan ƙwallo, in ma kai irin mayan ƙwallon nan ne, ga Kirista ga musulmi, to ka ji musulmin kake so. Ba wai ƙwallon kake so ba, a'a musulmin. Wannan kuma ka ji ka tsane shi, ko ya fi kowa iya ƙwallon, ka ji ka tsane shi. Kuma mun faɗa wannan na ta tsanan ba fa wai ka ce da ka cutar da shi ba. A'a, irin tsanan da ba zai baka dama kai sassauci a lokacin da zai taɓa addininka ba. Yawwa, irin wannan. Malam ya ci gaba da cewa fahuwa yawa fayuriduna ay yattakhidhu bayna dhalika sabila fahuwa ka muslimin, sai ce sai zamanto kamar musulmi ne, yusalli fil masjidi wa yazuru al kanisa, zai je masallaci ayi sallah da shi, can kuma dan Lahadi sai tafi coci, sai ya je service. Kaga abu guda biyu ya hada, ya hada tsakanin kishiyoyi guda biyu. Wa yuzhiru wuddahu wa mahabbatahu li ashabiha, har ma yana bayyanar da ƙaunarsa da soyayyarsa ma waɗanda suke waɗannan gurare.
Wa kullu hadha bismi at-tasamuhi wat taqatub bayna al-adyan. Wai duk da wannan fa, wannan wai da sunan sassauci da kuma neman kusanci tsakanin addinai. Wala yash'uru al-muslimu wala yarda fi nafsihi annahu yukhalifu ash-shari'ata bi hadha al-amal. Kuma a lokaci guda shi wannan musulmin ba ma zai ji cewa wai ya sa'a ma addini ba, ba zai ji cewa yayi laifi ba, ba ruwansa. Bal in kana aliman, in ma ya kasance ma a hakan wai malami ne, au muta'aliman, ko kuma mai neman sani ne, ko kuma irin wa yadda'i wa huwa yadda'i al-ilm, yana kuma ganin cewa shi fa yanzu malamin ne. Fa yadhkuru laka, daga ka masa bayani ka ce masa fa soyayya wanda baya son Allah ba daidai ba ne, sai ƙoƙarin ka maka nassi dai ce dai ka kafa maka hujja. Shine fa yadhkuru laka aw yatlu laka hadhihi al-aya, sai karanto maka wannan ayan da take cewa la yanhakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din. Allah baya taba hana ku game da waɗanda ba su yaƙe ku a cikin addinin ku ba, walam yukhrijukum min diyarikum, ko ba su kuma fidda ku daga cikin gidaddajin ku ko garuruwan ku ba, an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. An tabarruhum, a ce ku kyautata musu, ku musu adalci. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, lalle Allah yana son masu kwatanta adalci. Sai su kawo maka wannan ayan. To yanzu Allah wannan ayan la yanhakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim, menene alakanta da kuma a ce a zo a haɗa addini tsakanin addinai guda biyu, wannan ya sassauto, wannan ya sassauto? Akwai alaƙa ne tsakanin wannan ayan da wancan? Babu. Cewa Allah yake bai hane ku ba game da wanda ba su yaƙe ku ba, ba su fidda ku ba, ba su yaƙe ku ba, ba su ce kuma za su fidda ku da ƙarfi daga cikin gidajen ku ba. Ya zamanto ku kyautata musu, ku kuma yi musu adalci. Yanzu ayan ta kawo an tuhibbuhum, an tawadduhum, duk ta zo ko? Ayan ya zo? Ya zo ba. Babu soyayya, babu soyayya. Kyautatawa, Annabi sallama ya kyautatawa wanda ba musulmai ba da yawa. Ka kyauta musu, wannan ba laifi ba ne. Ka musu adalci lokacin da wani ya laifi ya shiga hakkinsu, ka musu adalci, wannan wajibi ne, saboda addinin musulunci ya zo da daman da adalci. Allah ya ce kuma yana son masu adalci. To sai ya kawo maka wannan aya a matsayinsa na malami. Thumma yuharrifu ma'anaha al-haqiqi, sai ya sauya ma'anar ayan na asali. Huwa at-tabarru'u wal ihsan, shine asalin kyautatawa. Ila al-kafir al-qaribi aw al-ba'id, makafiri ko makusanci ko manesanci. In an ce makusanci, dan uwa na jini, wanda yake nesa kuma wanda kuke anguwa ɗaya ko yana wani gari. Ma dama annahu lam yuqatil al-muslimin, matakar dai wannan kafirin bai yaƙi musulmai ba, wa lam yuhawil ikhrajahum, bai kuma yi ƙoƙarin fidda su daga ƙasarsu ko garinsu ba, min diyarihim, wa lam yuzahir ahadan alaihim, kuma bai taimaki wani a kansu don ya ga an yaƙe su ba. Wannan su ne sharuɗan. Idan har bai yaƙi musulmi ba, bai fidda musulmi daga ƙasarsa ba, bai taimaki wani akan musulmi ba don a kashe musulmi ba, to Allah bai hana ka kyautata masa ba, ka masa adalci. Iya saƙon ayan kenan. Amma ba Allah cewa yayi to ba laifi ba ne ku zo ku sassauto, ku haɗu a tsakiya. Haka ayan ta faɗa? Kaga babu alaƙa. Shine malam ya ci gaba da cewa fala ba'sa bil ihsani ilaihi, a irin wannan yanayi babu laifi ka kyautata ma kafiri. Walaysa al muradu kama yaz'umuhu dhaka al muharrif al alim. Yace ba ma'anar shine irin ma'anar da wannan malami da yake iddia in malanta yake gani na sauya ma'anar. Aw na'am, min anna al murada izharu al mahabbati wal mawaddati wal muwalati lil kuffar. Yake cewa ba ma'anan shine wai ka bayyanar da soyayya da ƙauna makafiri ba, ba haka ake ba, ba haka ayan take nufi ba. Ayan take tana nufin kawai ka kyauta masa matuƙar bai cutar da kai ba.
Ba ma ki kyauta masa zai sa ya shigo addininka, ko? Yawwa. Wa amma alladhina fi qulubihim zayghun, amma malai ya ce to kaga amma wanda zukatansu akwai wata cuta da karkata da munafurci, fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha alfitna, sai su nufaci abin da me yake da tashabuhi, yana ɗaukan kamar wani abu, na'am, yana idai ɗauki wata ma'ana, dai ɗauki wata ma'ana, sai su ɗauki ma'anan da ransu yake so. Dan me? Da neman fitina da kuma neman a samar ma abin mazauni dan na dole sai an sa masa hujja. To wannan ba daidai ba ne. Haka ina ganin za mu tsaya a nan gurin. Allah ya tsare mana imaninmu da aƙidarmu, ya dawamar da mu akan tauhidi da sunnar Annabi sallama, ya kuma ba wa malaminmu mafita da kariya. Ubangiji Allah ta'ala, duk wanda suke kawo cikas ma wannan addini da sunnar Annabi sallama, Allah ta'ala ya ɗau mataki a kansu. Allah ya tabbatar da tauhidi a duk ban ƙasa ga baki ɗaya. Wanda kuma suke yaɗa shirka da bid'a, Allah ta'ala ya shirye su, in ba mashirya ba ne Allah ta'ala ya tarwatsa lamarin su. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. A ba wani tambaya. An gama karatu.